Gari ya waye.
Jama'a maza da mata, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Gari Ya Waye a wannan safiya ta Monday, wato a Litinin kenan, ko Bature ma yana tsoron wannan rana ta Monday. A yau a tare da ni a studio din ina tare da Mustapha, kuma tare za mu gabatar muku da shirye-shiryen. Ku zauna ku jira mu, ku dakace mu, kuma ku biyo mu domin jin me muke da shi a wannan rana ta Monday. Mr. Mustapha.
Abba.
Ka san dole in kira ka da Mr.
Wate ba. Abba, an tashi lafiya?
Lafiya kalau.
A ita ranar Litinin rana ce wadda ta kasance ita ce farkon sati a cikin ranaku da ake da su guda biyar, kuma kowa yakan yi tunani, me zan zo da shi a cikin ranakun nan guda biyar, me nake so na cimma, me na cimma a baya, kuma me zan cimma a gaba. Idan na adam ya kasance ba shi da wannan lissafin, to fa an fuskanci damuwa.
Akwai matsala. Akwai case, akwai problem. Wato abin da nake so mu dubi zuwa ga akwai a gurguje shine wannan abu da ibtila'i da ke damun mutane, ko kuma in ce maybe selfish interest ne da ganganci da kuma san zuciya da ke damun mutane na wannan Ponzi scheme din.
Kasada ko rashin sani.
Shekara shekara bayan shekara, lokaci bayan lokaci, for the past 10 years a Nigeria nan, 'yan Najeriya sun yi asaran kusan 500 billion naira a wannan tsari na Ponzi scheme. Mutane ne za su zo muku, su zo maybe su dan buɗe wani application ko kuma wani website, wai za a ce plan ne daban-daban, ka sai plan na 10,000 ko na 20,000 ko na wannan, maybe a ce ka sai na 50,000, duk kullum a dinga baka 5,000 biyar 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 biyar. Kai kana zaune a gida fa kawai sai kuma za a ce maka wani 5,000 biyar ɗin za a baka maybe a ce na kusan wata 3, wanda in ka lissafa za ka ga ai kuɗin ka ya dawo, ka ninka, ka ƙara ninkawa. Ka gane wani kasuwanci ne a duniya nan da kake da garantin cewa kullum sai ya baka kuɗi?
Da kai wannan magana, maybe investment ne wanda ake samun riba mai ɗimbin yawa.
Wannan ba investment ba ne, kasada ne da ganganci.
So gaskiya da ka faɗa, kasada da ganganci da kuma son zuciya kusan shine abin da yake damun matasa, sun fi saka kansu a makamancin wannan rigimar.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske,
Da ka ga abu kawai yana trending a social media, kai ma sai ka download wannan apps ɗin, yawa ka ce bari ka zo kai ma ka saka kuɗi ka yi kaza, maybe wasu za su dan samu.
Kowa na ka gane? Kowa na Kowa na
Kaga an yi Swiss goals a lot of
Kowa na neman quick money. Ka san abin da yasa ake kiran shi da pyramid?
Da zaran
Saboda pyramid haka yake.
Yana
Mostly abin da suke shi ne za su nuna maka cewa suna juya ma kuɗin ka ne, ba juya kuɗin ka suke ba. Idan ka saka, wannan ya saka, wannan ya saka, sai a ɗauki kuɗin wannan sai a biya ka, ɗauki kuɗin wannan a biya ka, haka haka za a ta building pyramid din har ya kai inda suke so, sai su ware. Ina ga a Ponzi scheme da ya fara ƙarfi a ƙasar nan shine MMM, wanda a lokacin ina ga shekarar 2015 MMM ya zo. Da MMM ya zo, mutane zuwa ƙarshen 2016 mutane suka shiga MMM ɗin nan kamar ba gobe aka tara.
Abba, wannan abin Kamar a Nigeria ya fi zama scam, amma za ga a Dubai ana yi. Za ƙasashe, akwai wasu ƙasashe da dama wanda ana irin wannan abin.
Ko ina ana akwai investment, akwai Ponzi.
South Africa ma suna irin wannan abin.
To ai MMM ɗin nan sai da suka fara a South Africa. Ina ga South Africa tun around 2000, shekaran 2000 suke yi a South Africa. Sannan suka zo Nigeria suka haɗa kuɗi. Ina ga sun tafi da kuɗi more than 26 billion naira a
Amma to Abba, me ke janyo irin wannan? A idan muka kalla, rashin ilimi ne, a san zuciya ne, A'a, so kawai quick money kamar yadda ka faɗa, a yi kuɗi da gaggawa, ko kuma kawai dai wani abu ne, ko kuma mentality ne?
Na. Yawwa. Selfishness ne kawai, amma ba rashin ilimi. Za ka ga mutane da degree su da masters su da ilimin su, amma suna shiga cikin wannan sabgan fa ta MMM fa, ta wannan Ponzi scheme din fa. Wasu man ka ne maka ga masu gaskiya sai a faɗa da kai cewa kana so ka musu bakin ciki gaskiya.
Ka samu kuɗi. Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi. Masu kallo, za mu tsallaka zuwa ga shirinmu na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu, wato dabarun sana'o'i. Idan kun shirya, mu je zuwa.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon nan na shirin dabarun sana'o'i, ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye. A yau mun karɓi bakuncin Comrade Salisu Adamu Gaginyu, wanda shine National Coordinator na Apicultural Society of Nigeria, ma'ana ƙungiyar nan ta ƙasa wadda take kula da, ko kuma mu ce wadda take sabga da aiki na zuma. Ya ake kiwata zuma? Idan aka ce zuma, mutane da yawa za su ji wani ɗar a cikin zuciyarsu. Yau mun kasance da shugaba na wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, za mu tattauna ya abin yake kuma taya mutane za su iya shigowa wannan kasuwanci na zuma. Yallaɓai, barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum masu sauraron mu da kallon mu.
Mune muku sallama irin ta addinin Islama, assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da an ce zuma, mutane da yawa wasu abubuwa sukan zuwa zukatansu. Wasu za su ɗauki kawai zuma ganin ta za ka yi ka siya ka sha, ko kuma idan an ce ga harbin zuma ko wani abu mai kama da haka. Ita kanta zuma mece ce a dunkulanta?
Gaskiya ne, tambaya ta yi ma'ana, domin akwai hira da na taɓa yi a rediyo, wani sai ya tambaye ni wai da yaya ake shuka zuma. A nan gurin sai na tabbatar bai ma san zuma ba, ballantana ɗorar. Ita dai jinsi ce ta dabbobi, a dabbobin ma jinsin ƙwari. Kuma a cikin ikon Allah a ƙwarin ma tana da nata bambanci, don tana daga cikin ƙwari masu ba da sinadari mai zaƙi wanda ake amfani da shi. Kuma al'amari ne wanda yake da dogon tarihi, don a yanda muka ji malamai suke faɗa, in aka dubi wato abin nan irin na bayani irin na Adamu alaihi salam, an ce ya tadda bishiya da 'ya'ya an hana shi sha. To duk tsirrai in zuma ba ta yi musu baye ba, ba sa yin 'ya'ya. Su kaga zuma ta zo duniya kafin bil'adama ma iso. Kuma aba ce mai daraja. A Ƙur'ani ya ba ta sura sukutun, sura ta 16, Suratul Nahali. Kuma Bible ya yi magana da ita wato a surori 13 da ayoyi 26. So aba ce mai usuli.
Idan muka kalli gundarin maudu'in mu, baya ga jin salsala da ma ita tarihin samuwarta, abin da ka bamu yanzu, ya ake kiwata ita wannan zuma? Kiwonta ya bambanta da sauran kiwo da ake irin na kaji, dabbobi da sauran ita wannan, za mu ce mata me ka kira ta da shi?
Zuma.
Zuma, ya.
Apis da Turanci kenan. Abin da yake ta faruwa shine akwai bambanci ba ƙarami ba. Da farko in aka ɗauke ta, zuma tana kiwon kanta da kanta. Don a yanda aka san zuma a daji aka santa. To ci gaba da ilimi na mutum sai ga bari ya yi mata gida ta zo ta shiga. Daga nan gurin amiya ta fara yi. Tun ana yi da katako a rarrake shi ta zo ta shiga, aka zo ake yi da ɓawon bishiya, aka zo ake yi da ciyawa irin yadda muke yawan gani a halin yanzu.
Gida ko tarko?
Amiya ake cewa, ko a ce kwangi. Gidan zuma. To har Bature ya zo ya fito da nasa kuma kala-kala. A yanzu akwai wata wadda ake cewa Langstroth. A Amerika aka yi ta, yanzu ita ce dai a duniya a halin yanzu a gaba.
Ita zuma.
Ita irin wannan gidan zuma. To akwai hikimomi da ake yi in aka yi mata gida ana son ta zo. Dabaru ne iri-iri. Kuma idan muka ɗauki yadda kamar Bature yake yi, shi in iganta ta taru sai ya ɗebo ta sai ya zo isa. In ta haƙura ta zauna ya samu. Idan bai yi wannan ba, idan har zai je gidan zumar da ta kama ko take yi, idan zai ɗebo saƙar da take akwai 'ya'ya a ciki ya kawo wani guri, to zuma na da tausayi, za ta zo gurin ta zo ta shiga. Kaga da dabara ya jawo ta.
Darajar wannan 'ya'yan nata kenan.
Da dabara ya zo ya jawo ta. To haka abubuwan suke.
Ita zuma tana da wasu nau'ika kala-kala, kamar yadda za ka ga varieties na wasu tsuntsaye, a ce wannan kala kaza ne, wannan kala. Ita ma zuma tana da irin wannan nau'ika?
Gaskiya ne. Wato a yanda aka yi ittifaki tana da nau'i za su kai 26,000.
26,000.
26. Amma daga cikin 26,000 nan guda huɗu ne kawai suke ba da ruwan zuma. Sannan su ma a cikinsu akwai bambance-bambance. Kamar yanzu ɗauki tamu ta nan ta Najeriya, Apis mellifera adansonii ake kiranta. Wani baturen Faransa ne a 1804 izo nan Najeriya da Burkina Faso ya identifying nata akan haka, saboda shi entomologist ne. Masanin harkar kwari ne.
Masanin Harkokin kwari.
To kuma yau kusan shekara 200 da wani abu a yanda muke ta namu ayyuka da mu'amala da ita, mun ga a yanda ya faɗa ɗin ma gaskiya akwai bambanci.
Shekarun sun wuce haka.
Wato a cikin zumar, kamar da shi yanda ya ce duk bai ɗaya haka take a Najeriya, gaskiya akwai bambanci. Don mun gano akwai jinsi jinsi za su kai wajen guda shida haka.
A iya Najeriya.
A Najeriya. Sannan in ka ɗauka banda Najeriya, akwai wata Apis mellifera cerana, akwai ta wajen India.
Akwai Apis trigoni da melifona, wayannan ba ma sa harbi su.
Amma suna ba da ruwa.
Kaman kuda suke, amma za su baka ruwa, kawai za ka kore su ne ka ɗiba.
A cikin wa'annan zuma da muke da kamar wajen varieties guda shida a Najeriya da kuma wa'anda ka faɗa na wasu sassa ƙasashe, wacce ce tafi ba da ruwa kuma tafi misali amfanin al'umma ta harkar kasuwanci?
Wato ita wannan tamu ta gida ta fi ba da zuma da yawa, ta fi ba da abubuwan zuma da yawa. Don kaga Najeriya tana daga cikin ƙasashe shida a duniya wanda suka fi ba da kakin zuma. An san mu da wannan. To Apis mellifera ce take. Sannan dafin nan nata da darajarsa wanda ya tafi komai daga cikin abin da zuma take bayarwa daraja.
Shi wannan
Shi dafin zuma. Mu namu na wannan zuma tamu mellifera ta fi bayarwa. Saboda haka a yanda nake kallo a duk jinsin zuman nan, gaskiya ta fi amfani. Wai ba don ko da ita nake amfani ba, amma dai a yanda muka gani yau da kullum, gaskiya a bar a riƙe ta ne.
Idan mutum na son ya fara kiwon zuma, ta ina zai fara? Duk da ka faɗi ya zai ya ma kira zuman, yadda zai iya mata dan wani sakaye ta biyo 'ya'yanta da makamantansu. Ta ya mutum yana son ya fara wannan kiwon zuma zai fara? Ta ina ya kamata ya fara?
To da farko dai ana buƙatar a ce yana da gona.
Gona kowace iriya ko kuma gona?
Gona ko daji ne in dai nasa ne. Wato ƙasa in short. Sannan na biyu, yi ƙoƙari a ce akwai ruwa year round. Sannan yi mata yanda zai killace ta saboda hali na dabbobi masu tattaɓa ta da waye da shauransu. To idan ina da wannan, akwai wani bincike da muke yi wanda a turanci ana cewa environmental impact assessment. Wato za ka dubi nau'in zumar da kake amfani da shi. Akwai Apis florea, yar ƙanƙanuwa ce ganta kamar ƙuda. Wato inda take zagayawa take samun abinci baya kai kilo 1.
Comrade, bari mu je hutun gajeren lokaci, mun dawo sai mu dora.
To,
Da ina tambaya kan adulteration.
To alhamdulillah.
Masu kallo, muna tare da comrade, muna tattauna akan zuma da ya ake kiwonta da sauransu. Shine dai shugaba na ƙungiyar harkar zuma da ke Najeriya gabaki ɗaya. Za mu je hutun gajeren lokaci, da mun dawo za mu dora. Masu kallo, barkan mu dawowa. Muna tare da Comrade Salisu Adamu Giginyu, National Coordinator na Apicultural Society of Nigeria, ƙungiyar nan da take lura da harkar zuma ta ƙasa baki ɗaya. A ranka ya daɗe, barkan mu da dawowa.
Alhamdulillah.
Kafin mu shigo wannan fili ka fara mana bayanin adulteration. Wani sai ya ce to wannan wace iriyar kalma ce? Ya terms ɗin ne yake a harkan ku ta masana zuma ta ƙasa baki ɗaya?
Na'am. Wato kalma ce ta turanci, amma da Hausa akan ce gurɓata abu. To ita zuma wato takan yi wato saƙarta tare da sa ruwa, kuma ta kiyaye duk wani abu wanda zai iya cutar da bil'adama baya ciki.
Harbin nan da ake kalla fa take.
To zan zo gurin su tukuna. Ita mu mutane mu muke lalata mata abin da ta yi. To sai ake ta ƙoƙari a ga an maganta wannan, saboda duk mutumin da yake son ya samu zuma ina son ya samu ta ainihi wadda ba a gurɓata ta ba. Batun harbi da ake ta magana da shauransu, wato yana daga cikin abin da yake tsorata mai son shiga harkar zuma. Abin mamaki, zuma tana yin wani abu wanda ban sani ba, ban ga irin dabbar da take ba in ba zuma ba. Zuma tana zuwa jajen mutuwa.
Ita zuma?
Zuma. Zuma tana zuwa murnar aure ko biki ko wani abu in an yi. Wato ran 3 ga watan Julai na waccan shekarar, akwai wani ƙauye a Gezawa ana cewa 'Yar Kogi. Akwai mai harkar zuma ana ce masa Datti. Datti zai aurar da 'ya'yansa guda uku. An tare an tare sai garken zuma izo ya shiga. Abin mamaki, yawo ike cikin mutane ba tare da ya harbi kowa ba.
Comrade, ta ya zuma ta san ana biki?
Ikon Allah shi ya sani. Banda wannan, akwai wani ƙauye a Zamfara State, a Maru Local Government, ana cewa garin Ƙaya. To limamin garin yana harkar zuma. Daga inda yake yi zuwa gurin zai kai kilomita 40. Sai larura ta kama shi, sai aka kawo shi Kano. A Kano sai Allah ya masa rasuwa, aka yi sutura, aka yi waye. Ba a kai, ina tsammanin an yi abin yau kashe gari zuman nan sai ta yi ƙaura, sai ta zo gidansa, ta tare a jikin bishiyoyi, sai da ta yi zamanta ta gaji, sannan sai ta kama hanya ta tafi. Daga nan ma Da ta je gurin take gidan nata, sai ta yi ƙaura ta bar gurin. Kaga a nan gurin zuma ta je jaje, a nan gurin zuma ta je murna.
Ta je ta'aziyya, ta je murna.
To sai in ga me zai sa mutum ya yi tsoron zuma.
Wannan bayanin da kai ya ban dama na ma tambaye ka ya mahimmancin ilimin sanin ilimin ita kanta zuman yake.
Wato abin da yake faruwa,
Na'am.
idan ka san yadda dabino yake, ai sai an kaɗa masa kililin sannan zai yi zaƙi.
Na'am. Sai an mai wannan kilili ɗin.
A ɗebo halittar mace a je a haɗa da ta namiji, shine zai yi zaƙi, irinsa i ƙwari kuma yadda zai fito.
Da ta nan.
Wannan a gurin zuma mutum ya koyi wannan ilimin.
Na'am.
Saboda zuma yayin da take ƙoƙarin ɗebo darɓan nan daga cikin fulawa, tana karkaɗa wannan garin halitta na namiji ina taɓa na mace. Sannan iri zai baka iri, ya yi iri da zaka sha, sannan i baka iri wanda zaka shuka.
Na'am.
Idan zuma ba ta yi mana wannan abun ba, wallahi billahi lazi in gaya maka duk tsiran da ke doron ƙasa ba zai haihuwa ballantana ibada ɗansa.
Tsirrai gabaki ɗaya.
Tsirrai gaba ɗaya. Wannan aikin da zuma take mana tana mana wanda da ni da kai ba mu sani yau ballantana mu biya ta. A 1963 a marigayi Sardauna, Allah ya ji kansa, ya taɓa sawa an yi feshin jirgin sama na ƙudan tsando.
Amin.
Wannan feshi sai aka feshe duka da zumar da waye da shauransu, sai muka rasa abin da zai wa tsirrai baye. Wannan shi ya jawo mana farin 1972-73 wanda aka ce wa kwakuduba. So idan ka dubi wannan, ka dubi rayuwar ɗan adam da zuma, wato auratayya ce Eh, kuma mu bil adama mun fi amfana da ya tafiya da mu.
A tsakani. Amma ba mu sani ba.
Ba mu sani ba.
Ya hatsari yake na ita kiwon zuman in mutum ya shige ta ba tare da ilimin ta ba?
Ita wato akwai wani al'amari nata guda ɗaya.
Na'am.
Ita in baka shiga gonarta ba, da wuya ta shiga gonarka. Amma abin da ta yi wa shi ne, idan ta yi wannan ruwan nata da kanta, tana buƙatar bil'adama izo i rage mata wannan.
Shine ake zuwa da hayaƙi haka?
Takan canza kukan da masu harkar zuma su sun sani cewa zuman nan ta nuna, ka je ka rage mata don ta samu space. Kaga a nan gurin ita ma tana son ka raɓe ta. Amma in tana ƙarancin abinci, ai in ka je kuma a sunan ɓarawo mutum zai je. A nan gurin a nan gurin faɗa zai tashi.
Kaga za ta iyakacin ƙoƙari ta kare kanta.
A nan gurin za ta yaƙi mutum. Sannan batu in kana sa mata turare, wato abin da kake ƙoƙarin yi, akwai wani sinadari da take sakinsa domin i nuna cewa wani ɗan gidan ne, wani ba ɗan gidan ba ne. To in ka tafi da turare kana ƙoƙarin ka ɓatar mata da wannan, a nan ma za ta taso maka.
Wannan yana ɗaya daga cikin ana hatsararrun da take da shi take tattare da zuma, wanda yake son ya shiga harka ko wanda yake harka ya ƙara kiyayewa yayin da ya ji wannan maganganun naka.
Wannan gaskiya ne.
A matsayinka na shugaba na ƙasa gabaki ɗaya na masu harkar zuma, wani hanyoyi kuke bi wajen faɗaɗa wannan kasuwanci naku a ƙasa baki ɗaya, duk da dai ka faɗa ko wasu gidajen gonannaki da kuka ma consultancy yadda za su yi wasu abubuwan, ya kuke bi wajen faɗaɗa wannan harkar taku?
Na'am. Wato wani abu ne wannan wanda yake babba.
Na'am.
Kamar yadda na fara da farko, na yi ƙoƙari na cire wa mutane tsoron zuma. Tsoron zuman nan shi yake hana mutum cewa bari in shiga harkar nan ta zuma. Amma idan ka tsaya kai tsum ka duba harkar zuma, ni dai a har yanzu abin da nake gani na harkar noma, wato ban ga inda mutum zai huta irin wannan ba. A ce a ce noma ne, ba za ka zuba taki ba, ba za ka share guri ba, ba za ka yi noma ba, ba za ka ba ta abinci ba.
Idan ta karɓe shi.
Ita ce za ta tashi ta nemo wa kanta ruwa, ita za ta nemo wa kanta abinci. Ai ina ganin in ta maka haka, duk ragowar sana'ar da kake son kai za ka je ka yi domin ba ta tsare ka ba.
Kuma da kar ka sa mutane gaba ɗaya su ɗunguma su koma harkar sana'ar zuma.
Zan fi son haka domin in suka yi haka za su taimaki wato tun ba arewacin Najeriya da talauci ya ishe mu da fari ya ishe mu ba. A tarihi an yi fari wanda aka rubuta rubutaccen fari tun 1884. Aka zo 1946, aka zo aka sake yi 1926, har sai da aka zo 1993. Duk fari ake yi a arewacin Najeriya.
Allah ya kyauta.
Idan ka sa zuma,
Saboda yanayi na lokaci, mutane sun ji yadda ya kamata a shiga harkar, kuma an ji abubuwa da wasu gwamnatoci suka yi ko kuma wasu al'umma suka yi akan zuma da yanayi da kake ba da bayanin fari a yanzu.
Na'am.
Akwai wani abu da kuke so gwamnati ta yi Don ganin an kambaba ko an ɗabbaka ita sana'ar taku, an ba ta gudunmawa yadda za ta zama karɓaɓɓiya a ko'ina?
To, ba za a ce gwamnati ba ta yi ba, don zuwan Buhari 2015 ɗin nan ya kafa kwamiti na ma'aikatu a kalli harkar zuma. 2018 an sa zuma a cikin bajet ɗin Najeriya a karo na farko. An ba mu A tarihin Najeriya.
A tarihin Najeriya.
An ba mu dama mun sauke 'yan uwanmu na ƙasashen Afirka masu harkar zuma a Abuja. An ba da dama ga ma'aikatanmu na wanda muke mu'amala da su na Federal Ministry of Agric sun je ƙasashen waje taron zuma na duniya.
Yanayi na lokaci ya datse mu, sai dai mai bi wani makon in an samu dama sai a kasance tare da mu.
Kaga a nan To, Allah ya amsa.
Mun gode.
Alhamdulillah.
Masu kallo, Comrade ya janyo lokaci mai tsayi yana mana bayani akan ita kanta zuma da irin gudunmawa da gwamnati ta ba su da ma take kan ba su hanyoyin da za a bi a inganta ita sana'ar zuma a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun dawo shirin Gari Ya Waye zai dora a cikin zangon shirye-shiryen mu.
To barkan mu da dawowa daga dabarun sana'o'i. Wannan maudu'i da kuka ɗauko a Mustapha, na ga ya buƙaci ma irin da lokaci bayanin da zai zubar ma yawwa information da zai ba da Da ilimin da zai ba da ba kaɗan ba ne a wannan kiwon zuma.
A bashi dama ya ci gaba da ya ci gaba da bayani. Gaskiya. Kuma ni wani abu ma da ya bani sabon ilimi, ya ce ita kanta zuman nan kala-kala ce.
Ƙwarai.
Akwai kala-kalanta ya fi 20,000. Abin sai ya baka mamaki.
Kuma kawai sai aka ce zuma kawai kai zuma kawai ka sani.
Kai kawai zuma kawai ka ɗauka ka sha, ba ma ka sani ake kiwon zuma ba da wasu abubuwa. To abin yana da kuma ya faɗa za a samu kuɗi mai bi. Misali idan mutum ya saka kuɗi a harkan ya koyi yadda ake yi da makamantansu, zaka ga mutum ya samu kuɗi, ya samu ma jarin da zai iya riƙe kanshi.
Sosai ai ai duka abubuwan nan wanda irin abubuwan da suka shafi kiwo da sauransu, ai akwai kuɗi a cikinsu. Kawai sanin ya za ka yi, wa za ka siyar mawa. Irin wa'annan yanzu misali zuma ko a Najeriya nan misali kake aka tabbatar kana yi, idan ma baka sayar a ƙasa nan ba za ka fitar da shi waje da gudu za a dinga nema.
Sosai. Sosai. Kuma wani abu da ya sake haska mana, zuma ma tana akwai dafin zuma wanda shi ya fi ma zuman tsada.
Wanda shi ma Ka gani ko? Kamar yadda wani ya ce ana kiwon maciji, macijin ma ana buƙatar dafin shi ma ya mafi ma wasu.
To shi ma macijin akwai dafin shi.
Kai ma kana dafi.
Masu kallo, bari mu gangara ɗaya ga cikin shirye-shiryenmu na Kuɗi Ke Magana, jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye.
Masu kallo, barkanmu da shigowa cikin shirin Kuɗi Ke Magana, inda a daidai wannan lokacin za mu kasance tare da Salahuddin Sani Sa'id, wanda zai mana bayani akan abubuwan da ya kamata a ce ka mallaka ko kuma ka tanada kafin fara kasuwancin forex. Ku biyo mu domin ganin yadda hirar tamu za ta kasance. Har Allah Allah nake na jiyo gare ka, saboda na san kai za mu ilmantu sosai.
Eh,
Barka da shigowa.
gaskiya ne. Barka ka dai Mimi, ya kike?
Yawa, kamar yadda na yi shimfiɗa a farkon shigowar shirin, me da me ya kamata a ce mutum ya buƙata idan zaka fara wannan kasuwanci na forex?
Mm. Gaskiya ne, abin da ya kamata mutum ya samu kafin ya fara forex abu uku ne.
Na'am. Mm.
Na farko, malamin da ka yarda cewa ma ya iya. Saboda kar ka je wani ya ce maka ya iya kuma bai iya ba.
Mm. Kamar yaya malamin da kai da kace ya iya, kamar ilmantuwa akan abin kenan?
Yau kuwa firstly yanda zaka gane cewa mutum bai iya ba, a zo a ce maka za ka yi abu, kawo ₦10,000 zan koya ma forex, ƙarya yake, bai iya ba.
Na farko kenan. Mm. Mm. Mm.
Akwai ilimin da zaka biya ₦500,000 a koya ma a forex a wajen bank and institutions, yanda za su ke block, abin da ake kira block orders.
Na'am. Shi dama ilimin shi wannan koyon kasuwancin forex din dama akwai in zaka samu ilimin shi dama sai ka biya tukunna, kamar yadda kai mana bayani kenan.
Mm. Yau ko sai ka biya, saboda ba abu ne wanda in dai ka yadda ana samun kuɗi, to ai sai ka biya zaka iya.
Mm. To na ɗaya kenan da ka fara zayyanowa.
Na farko, ka nemi wanda ya iya, mentor mai kyau wanda ya iya lalle ya iya forex.
Na'am.
Na biyu, ka nemi skills din, saboda skills ne, abu ne techniques ake haka ake dan daddannawa, kaza zai faru, kaza zai faru, in kaza ya faru kaza ne, idan ka kaza ka kaza, akwai abin da muke cewa price actions.
Mm. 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 Na'am.
To idan ka ga kaza ya faru, kaza ya faru, to abin da ya nuna maka wannan kuɗin karewa zai.
Mm.
So sai ka ji cewa shin kai ka fahimci abin da aka koya maka tunda ka samu malami, to yanzu ka samu ilimin?
Mm. Gaskiya.
In kuma ka sami ilimin, to kai ka gamsu cewa akwai abin da muke cewa demo account, sai ka buɗe demo account, sai ka fara yi.
Na'am. Mm.
Kana fara, kana fara, sai ka ga me kake making, profit ɗinka da loss ɗinka wanne fi yawa. Daga nan zaka gane cewa kai kanka ka iya. Kin fahimce ni?
Gaskiya ne, sai an nemi ilimi. Na'am.
Na biyu kenan. Na uku kuma, ka cire sauri sauri. Abin da yake cutar mutane gaba ɗaya a kowane irin business, yanzu nake so in fara, yanzu nake so in zama wani abu.
Yanzu nake so in yi kuɗi.
Wanda kuma kin ga ba zai yiwu ba.
Na biyu kenan, na uku?
Shine na ƙarshe, na uku.
Na uku.
Sauri, ka yi a hankali. Kana samun $10, $20, $10, $10, 20, shikenan, kai ta yi a hankali a hankali. Wata ran capital ɗinka zai kai ka dinga samun $1,000 a rana, $2,000 a rana.
Akwai akwai wani mutane da zaka ga suna turo wa mutane irin kamar link haka a cikin wayoyinsu, sai a ce maka ka buɗe wannan link din zai baka kaza, idan ka danna kaza zai baka kaza.
Sai lokaci ya
Shi kuma wannan yanzu a wani mataki wannan gaske ne ko kuma yana ɗaya daga cikin kawo masu fage.
Shi gaskiya wannan abun akwai complaint da yawa mu yan forex da muke fuskanta cewa wasu suna ganin abin da ya danganci forex ma kamar duk online business kamar scam ne. Waɗanda mutane ne suka cunkuso da abubuwa kala-kala suka ɓata abin. Na cewa gashi gashi in kai kaza zaka samu kuɗi.
Tunda
To sai aka ɓata su da cewa ba duk abin da aka ce online za a samu kuɗi to scam ne kawai. Wannan links zaka turo wai danna kaza zaka samu $2, ai bai kamata kai mai hankali ka yadda ba.
A cikin ƙanƙanin lokaci.
Bai da kamata kai mai hankali ka ce wai ka yarda cewa wani zai baka kaza kawai kana zaune. Wannan tunanin bai ba. To ya kamata mutane su kiyaye wannan forex trading, zuwa ake a rijista a makaranta a koya. Kamar ni tsawon wata 3 nake koyar da forex.
Masha Allah, yanzu bari mu karkata ɓangaren shi, menene broker?
Broker, abin da ake nufi broker, wani kamfani da zai baka dama ka shiga abin da muke kira MetaTrader 4, shi abin da ake hada-hada kasuwanci, abin da za ka yi technical analysis.
Baje mana shi, Baje mana shi saboda masu kallo su fahimta.
Shi kamar abin da ake cewa MetaTrader 4 shine platform ɗin da ake trader. A ciki za ka yi analysis, a ciki za ka yi buying, a ciki za ka yi selling, a ciki za ka ga inda za ka danna buying, a ciki za ka ga inda za ka danna selling, a ciki za ka ga inda za ka ɗauki take profit. Duk a ciki.
Inda ake hada-hadan kasuwancin kenan.
To su broker kuma su suke haɗa ka da wannan platform ɗin. Kamfani ne su kuma aikin su da abin da suke karuwa shine yayin da zaka yi depositing cikin wannan trading account ɗin naka, in dala tana 550, to za su saka maka 560. Naira goma goma nan ita ce tasu. To amma ki sani akwai fake brokers waɗanda su ma scam ne, an yi su da yawa. To don haka mutum ma kafin ya yadda ma ya ce ya yarda da wannan broker sosai, ya samu wanda ya san su kuma ya yi aiki da su, sannan ya ce masa wannan broker masu kyau ne, kai aiki da su. Wannan broker.
Ok, shi ma akwai mai kyau, akwai kuma mara kyau.
Akwai mara kyau. Akwai abin da muke cewa regulated, waɗanda kasuwannin na duniya sun yarda da cewa wannan broker ya yi, sun yarda an yi musu rijista da waye da sauransu.
To yanzu idan za ka fara amfani da shi wannan broker ɗin, me da me mutum ya kamata a ce ya sani ko kuma ya buƙata akan kafin ka fara hada-hada?
Shi firstly, kamar yadda nake ta gaya miki, sai ka samu malami.
Na'am.
Idan malamin ya koya maka, sai ya ce to yanzu abin da nake so da kai, ka yi amfani da broker kaza. Sai turo maka abin da zaka buɗe, abin da muke cewa referral link na zaka buɗe a ƙarƙashin shi, ka buɗe account ɗinka. Saboda ba za ka iya zama, ba za ka iya juya kasuwar forex ba kai kaɗai ba fa. Ka ce ka koya a YouTube yau, ka iya a Google, gobe kawai za ka fara trading kana making money, ba zai yiwu ba. Dole sai ka samu wanda zai ce ma yi kaza, bar kaza.
Na'am.
To don haka kafin ma ka je kai da kanka ba ma baka san ma me kake da buƙata kafin ka samu broker ka fara amfani da su ba. Malamin da ya koya ma zaka ce to wane, tunda na iya trading ɗin nan, ina so in fara, da waɗanne broker zan fara? Sai ce maka to kaza regulated ne, ka yi amfani da su.
Shi wannan broker ɗin kaman app ne ake sauke shi a waya a buɗe shi a dinga hada-hadan cinikayya a ciki?
Platform. Platform ne. Platform ne.
Okay, platform ne.
Platform ne, website za ka shiga ka sa kaza kaza kaza, kamar Light Finance waɗanda suka wakilta ni a arewacin Najeriya.
To menene bambancin shi wannan platform ɗin da kuma shi broker ɗin?
So shi bambancin, shi platform ɗin da ake forex trading sunan shi MetaTrader 4.
Na'am.
A ciki ake buying, a ciki ake selling. Shi kuma broker shi zai taimake ka ka shiga MetaTrader 4 ɗin. To kin ji bambancin su.
Kuskuren da mutane suke yawan yi, kamar yadda kake yawan faɗa cewa ya kamata idan za a fara shi wannan kasuwanci na forex a san ilimin abin, a zauna da wanda yake da ilimin abin, ko ka je kai makaranta a kamar yadda kake koyarwa a kai.
Yawa.
Shin akwai kuskure da mutane da suke yi akan shi wannan trading din? To shi yaya abin yake?
Gaskiya ne. Kuskuren suna da yawa, amma waɗanda mu malaman forex kullum muke magana a kansu shine na farko, haɗama.
Na'am.
Kana samun $10, in kai aikin ƙarfi da kira ka samu 15 a rana, Amma za ka samu 5,000 fa a forex sai ka rena saboda abokinka ya samu 50,000.
An fi son a samu da yawa.
Yau wato Wanda ya samu 50,000 ya daɗe yana yi. To da haka dole fi ka experience. To kaga ba zai yiwu ba abin da ya samu yau ka ce kai shi a'a. Haɗaman nan ita shine babban kuskuren da trader suke yi. Sannan kuma akwai abin da suke cewa strategy, wato wani strategy ko wani setup da ka shirya na cewa in kaga kaza da kaza ya faru, to ka samu damar da za ka yi bayan ɗin kasuwa ko damar da za ka yi selling ɗin kasuwa.
Wato saboda yanayin lokaci, yanzu za mu je teburinmu na dandalin fashin baki.
Naji.
A nan ne za ka bambance mana ko kuma ka yi masu kallo bayanin yadda mutum zai mallaki account.
Naji.
Eh, cikakken account na wannan in zai fara Eh, trading account.
Trading account. So, ba matsala.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokacin. Za mu je dandalin fashin baki inda a Salahuddin zai mana bayani akan yadda za ka mallaki cikakken account idan za ka fara shi wannan kasuwanci na forex. Ku dakace mu. Masu kallo, barkanmu da shigowa dandalin fashin baki inda Salahuddin ya shirya tsab domin ya mana bayani akan yadda mutum zai samu cikakken account na forex. Malam Salahuddin, barkanmu da shigowa karo na biyu.
Barka da shiga, Mimi, kina ta ƙoƙari.
Kai ma kana ƙoƙari gaskiya, saboda wannan ilimin da muke kwankwada da mu da masu kallo gabaki ɗaya a wannan ɓangaren.
Gaskiya ne.
To bismillah, ga
Yanda mutum zai buɗe trading account shine kamar nan Google zaka shiga. Ni kamfanin da nake amfani da shi shine Light Finance. So da ka shiga Light Finance nan, za su buɗe maka, za su nuna maka cewa Light Finance gashi nan za ka buɗe trading account. Kana shiga zai kawo ka wani page kamar haka. So sai ka danna sign in.
Shi wannan pejin kenan.
Yauwa, sai ka danna sign in na ƙasan nan na ƙarshe. Kana Yauwa, na ƙarshe.
Na ƙarshe.
To kana shiga shikenan zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka, sai ka danna register, gashi can a sama. Kin gane ai?
Na gane.
To nan ma bayan ka danna register shikenan sai ka shigo, zai kawo ka wajen nan ma phone number or email or password. Nan ma dai sign in kake nema saboda kai sabo ne.
Sign in Kenan, eh.
Sabo ne, ba phone number zaka sa ka shiga ba.
Farkon shiga abu kenan.
Farkon shiga abu ne. To kana ƙara danna sign in, zaka ga ya kawo ka wajen ga Nigeria, email ko kuma Phone number ko password.
password.
Ga kuɗin da zaka buɗe ma, akwai euro account, akwai USD account.
Au, shi kuɗin daban-daban ne.
Daban-daban ne. Zaka buɗe euro account ko USD account.
To wanne ya kamata ka buɗe da shi?
Kowanne ya danganta da kuɗinka. Idan ku da yake euro ya fi USD tsada, idan zaka buɗe ne na euro zaka iya buɗewa. Kana shiga ka gama cikewa, sai ka danna register. Sai ka shigo kamar nan wani abu ne da muke cewa demo MetaTrader, sai ka sa manage account ɗin nan. Kana danna manage account zai kawo ka, sai kai searching na wannan broker din, Light Finance Global. Kana yi zai zo, sai ka danna. Ka manta a platform na broker ka buɗe, sun baka password da kuma account number. Wannan shine gashi na MetaTrader 4 ECN, sai ka sa account number, ga password ɗinka ne, shikenan kawai sai ka login kan shi trading account.
Shi zaka ke amfani. Idan mutum ya yi mistake ba?
So ai daman ba zai yi ka buɗe abu babu kamar baka riƙe password ba, baka riƙe trading account ɗinka Dole sai ka saka.
Dole sai ka saka password ɗin da zaka iya riƙewa.
Dole sai ka saka password da zaka iya riƙewa. To ni na ga wannan har wani jin daɗi nake ji na Na ga yadda nake ɗan samun na Ba za ki iya To su wannan jerin kamar abubuwan su muke kira candlesticks.
Har wani jin daɗi kake yi yanzu. Idan ka haɗa ni da wannan ka ce in yi bayani a kai, ban san ta inda zan fara ba.
Akwai wanda ya nuna miki gashi nan ja, akwai wani daban.
Na sama kenan?
Waɗannan Eh, waɗannan wannan cikin wannan screen ɗin.
Ok, na cikin nan.
Eh, waɗannan ja da wata kala ɗin. So waɗannan kamar euro USD su ne kuɗin da ake trading ɗin. Euro ya faɗi, USD ya tashi.
Ya tashi.
To su ne kamar GBP USD, USD Swiss francs, USD JPY. To su ne kuɗaɗen da ake trading. Daga nan kawai zaka fara hada-hada ne, zaka ce to order, shikenan zaka fara buɗe position, in position ne, in order ne, duk wanda kake so sai kai.
Sai ka yi.
So amma duka yana da kyau bayan ka koya, yanzu kamar nan ku da kuka taimaka dan yau mutane bayani akan abun, yana da kyau ka nemi ƙarin bayani ga gurin wanda ya iya cewa
Kamar da yadda kiran nan dai da kake yi na cewa idan kana so ka fara wannan shi kasuwanci na forex, ka samu wanda ya iya.
Ka samu wanda ya iya. Saboda abin da yake ban takaici shine ina forex, wani ya zo ya ce min asara nake ta yi a forex, na fara forex tun asara nake yi.
Na zuba kuɗi na. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Ina gode, Mimi.
To masha Allah. Masu kallo, duka duka abin da ya sawwaka kenan, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokacin, da ma waɗanda suke so su shigo a dama da su a wannan kasuwancin na forex. Kun ji dai irin shawarwarin da Salahuddin ya bayar, za a ɗauka kuma a yi amfani da su a inda ya dace. Dole za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai ɗora, a dakace mu.
Mu da dawowa daga zangon Kuɗi Ke Magana. Kamar yadda aka dai tattauna, investment ne wannan, ya ɗan ci karo da maudu'i da muka Kaga wancan Ponzi scheme din shi ma investment ne, Amma wrong one, negative one, saboda selfish interest.
fara tattaunawa da farko. amma wrong one.
So amma investment na gaske ga sunan da yawa.
Kuma in za ka yi ma investing, at least ka san da wa ma za ka saka hannun jarinka, kuma me zai zo ya dawo. Kuma ni a kowane lokaci irin wannan, Abba, ina ba mutane shawara, ko 1 million za ka saka, engage lawyer.
Sosai.
In lauya ya shigo cikin abin kuka aka yi rubutu, aka agreement, sai ka ga abin ya
To yanzu misali wa'incan da suke Ponzi scheme, ta yaya ka saka ba, ina ka san su? Baka san inda suke ba.
Ai ba ma za ka gaya ma wani za ka yi ba, sai dai kawai ka zuba kuɗi, sai an gudu da kuɗin ka, ka ce an gudu da kuɗin ka.
An gudu Na ga mutane wani na ta kuka wai kuɗin bashin mutane je ɗauka ya je ya saka a Ponzi scheme. Kaga ai akwai matsala.
Son zuciya ya yi yawa.
Allah dai sauke. Masu kallon matsala kai zuwa ga zangon Faɗi Ra'ayinka. Idan ku shirya, mu je zuwa.
To ina amfani da TikTok ne kamar wani zubin in raina ya ɓaci ma, ko ina cikin ɓacin rai, ko kuma na fita irin waje ko cikin abokanai na haka, na dawo raina ya ɓaci, ina iya ɗaukar wayata in kunna data in shiga TikTok in kalla. A ciki ma ina iya ganin abin da zan ga ya goge min duk wannan ɓacin ran da na shigo da shi cikin gida.
Gaskiya ni yanda nake amfani da shi, ina amfani da shi ne ta hanyar idan na samu abu haka irin na faɗakarwa wanda na san zai faɗakar ga al'umma. Tunda yanzu da an raja a kan shi, mutane da yawa kafin a hau yawancin kafafen sada zumunta za ga an fi hawa TikTok. To da mata da yara, yanzu har tsofaffi ma yi suke yi saboda ana posting abubuwa da yawa a ciki. To gaskiya da zarar na samu abu na faɗakarwa ko nishaɗantarwa, ko ga ƙananan yara ko ga manya, ina amfani da shi wajen yin posting ɗinsa don a ji nishaɗi, masu kuma faɗakarwa su faɗaku, masu kuma nishaɗi su yi nishaɗi.
Ni a karan kaina gaskiya ni ina amfani da shi ne kawai dan na kalla, dan ma ni bana posting, bana yin bidiyo in wayan dora manhajar TikTok. Kawai ina yi ne domin ni kawai ni in yi abin nan, in yi nishaɗi, in kalli abubuwan da suke, dan ni ko ba ma na dora hoto na, ban taba dorawa ba. Gaskiya ina amfani da shi ne wajen in ji daɗi kawai shine.
Gaskiya ni nawa tsarin ina shiga ne idan raina ya ɓaci, ina shiga ciki in dudduba wasu abubuwan. Sannan mafi akasari da akwai abu na ilmantarwa haka zan shiga ina gani, musamman na makaranta haka, wasu abubuwan duk zaka dinga tsinta a ciki. Sannan bayan haka shikenan dai abin da nake da shi, saboda yana bani farin ciki gaskiya.
Eh, ƙwarai ina amfani da manhajar TikTok, amma ta wajen bibiyar wasu malamai wanda suke yin program haka, ko na karatu ko ɓangaren mu haka boko, ko wajen ɓangaren Arabiya haka, ina bibiyar malamai domin in ƙaru da wannan abu da program da suke yi.
Gaskiya TikTok ba na amfani da shi, amma kuma ina ganin wanda muna ne na amfani da shi. Ina ganin wasu suna abubuwa na alkhairi a ciki, wasu kuma mutane gaskiya ana yada barna a ciki. Sannan kuma a ciki ana ba da, wasu suna ba da ilimi mai kyau, wasu kuma suna yin ɓata gari ne. To so abin da mutane nake jan hankali kamar ga masu TikTok, su yi haƙuri da Allah. Duka wanda ya san ba zai iya abin alkhairi a ciki ba, to ya yi haƙuri ya daina ko kuma ya gyara, ya saya ya yi abu mai kyau. Assalamu alaikum.
To wani lokacin ina ɗan iya ɗora waƙa haka, sai in hau in ɗan yi, in ɗan ga irin abin da aka yi a bidiyon waƙa haka, sai in ɗan kwatanta ni ma in ga zan iya. Idan na yi, in ma yayi, in ma bai yi kyau ba dai ina gwada watsa in gani ko zai yi. To amma akwai wani labari da aka mun, aka ce wasu ma suna neman kuɗi a ciki haka. To amma ni ban san wannan ba gaskiya, kawai ina gwadawa in yi ne in yayi.
Gaskiya ne masu yin wannan amfani da shi, gaskiya ni ba ni da tsarin wannan. Kawai dai ni tsari na idan na samu abin da na san zai faɗakar ko kuma wanda zan ƙaru, idan na gani nakan ɗauka kuma nakan ajiyewa, musamman ma na ƙananan yara. Ina da ƙananan ƙannena a gida haka. To gaskiya ina using da su wajen faɗakar da ƙananan yara 'yan uwansu, tunda yanzu har yara duk ana kunna musu TikTok su ga abin da yake wakana. Akwai zaka ga an sa wa yarinya ta yi kirari ko karatu ko ta yi mamin wani abu mai muhimmanci.
Sai a yi posting ɗinsa don ƙananan yara su gani su yi sha'awa, saboda in sun gani suna sha'awar hakan, su ji ina ma su ne, kuma suna haddace dukkan abin da suka gani, musamman ma in na makaranta ne, abin da ya danganci makaranta, karatu, yaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dai sauransu. To gaskiya ni na fi amfani da shi ga wannan.
To shawara ita ce a nan ya zama da dai duk da wai suna so su neman kuɗi ne. To amma neman kuɗi ana yin shi ma ai ta haramtacciyar hanya da kuma ta halattacciyar hanya. To ya kamata a ce ko da neman kuɗi ka ɗauke shi, kakka inga ɗaukan abin da ba na banza, abin da bai dace ba, wanda ya saba addinin Musulunci, kana ɗora shi a kafafe wanda idan an gani duniya ne za ta gani, ba zai kuma ci gaba da kawo immorality in society. To kaga bai kamata kana ɗaukan wannan abin kana sawa a cikin al'umma ba ana gani ba. Ya kamata kana yin shi ta gurin improving na addinin Musulunci, saboda kaga in kai haka mutane da yawa su ƙaru da kai. To kaga ko rana gobe kiyama idan kana yin shi ta fuskar da ya dace, to insha Allah ba za ka zama kayi abin da kuma zai zama maka hujja akan ka ba hujja a gare ka ba.
Masu amfani da TikTok, gaskiya shawarar da zan ba su ita ce su dinga yin abin da ya dace, abin da ya kamata shi za su dinga ɗaurawa a kai. Ba kowane bidiyo ya kamata mutum ya je ya dinga yi ba. Bidiyon da bai kamata ba mutum bai kamata ya yi shi ba. Saboda ba ma kaman ɓangaren addini shi ya kamata a dinga yaɗawa a duniya nan, ba ma kamar TikTok. Saboda kowa za ka ga ma ba abin da aka fi yanzu sama da TikTok a kai. To shine gaskiya shawarar da zan ba su kenan masu yin amfani da TikTok. Su yi ƙoƙari abin da ya kamata su dinga yin bi da shi ta hanyar da ya dace.
A'a, so wani lokacin dai ina sakin haka posting na photo ko bidiyo haka, amma ba wai irin bidiyon nan da zaka ga wasu suna saki ba. Ina dai posting amma ba wai irin posting ɗin nan wanda jama'a zaka ga suna yi sakaka haka ba wani abu mai kyau haka, kamar abu mara kyau suke saki, ni ba shi nake yi ba.
Amma ni abun da muna yi, muna wani lokaci, duk lokacin da na hau TikTok muna nuna cewar mutane a ringa duba manya, a ringa ganin girman manya, kuma sannan ka ringa ganin mutuncin na gaba da kai, sannan kuma ka san duka abun da ka yi, walau mai kyau walau mara kyau, Allah na ka kana gani duniya ne duka, ba fa duniya ka dawwama ba, za ka je lahira. In ka je lahira kuma kai da Allahnka, in ka shiga kabari tun daga nan za a fara maka abubuwa.
Eh to, shawarar da zan ba su gaskiya ba wai dan an ce ana neman kuɗi da TikTok ba sai ka fito dukkan wani abu da ka san idan aka yi ko familin ku ko wasu waye idan suka gani za su ji ba daɗi, tunda dole za a ce daga cikin suka fito. Akwai waɗanda suke yin haka, wanda duk dan ya samu liking ko waye ko ya samu abin da yake nema sai ya zo ya ga duk abin da ya yi ma ya dace sai ya watsa a ciki. To shawarar da zan bayar bai dace ba, kamar dai comedy in ka yi dan ka nishaɗar da mutane, wani ma yana cikin ƙunci ka nishaɗar da shi akwai lada, kuma sannan ya samu fara'a ka fitar da shi daga cikin wannan ƙuncin. Ba komai za ka yi dan ka samu kuɗi wai a cikin TikTok ba.
Gaskiya shawarar da zan bawa masu amfani da TikTok ba su wuce mata ba, bayin da kes da maza, saboda shi namiji dukkan abin da ya ado ne. Shawarar da zan ba ta fi karkata ga 'yan uwana, yayyena, ƙannena mata, saboda mu dai 'ya'yan musulmai ne. Akwai wanda suke amfani da TikTok ta hanyar da bata dace ba. Mata 'ya'yan musulmai, 'ya'yan Hausawa suna amfani da shi ne ba don nishaɗi ko neman kuɗi ko wani abu, suna yi ne don su bayyana surar jikinsu, su dinka raye-raye, kaɗe-kaɗe, wanda gaskiya hakan bai dace ba. Kuma a matsayinsu na 'ya'yan musulmai, mu addinin mu bai halatta mana haka ba. Inda irin ma sauran wasu abun nan ne wanda addinin su ya halatta musu haka, to mu can su karata. To zaka ga 'ya'yan Hausawa ne, 'ya'yan Hausawa kuma musulmai suna amfani da shi. Gaskiya shawarar da zan ba su, ba a hana su yin TikTok ba, amma su yi abin da ya dace, su gyara, su daina fito da surar jikinsu. Akwai wanda suke sa hijabai su yi mamin karatun Alkur'ani, kasidu, suna burge mu, muna gani muna musu comment da sauransu. To kuma masu sa ƙananan kaya su yi rawa, gaskiya shawarar da zan ba su, su ji tsoron Allah, su tuna za su mutu, kuma su dinka ji a ransu koyaushe mutuwa za ta iya riskar su. Wannan shine shawarar da zan ba su.
Masu kallo, barkamu da dawa. Zainab Baba Aliyu da ku da kuka faɗi ra'ayinku kun kyauta. Abba, me ra'ayinka game da tasirin TikTok?
tasirin Manhajar TikTok. Well, manhajar TikTok yana tasiri da dama. Akwai tasiri ta hanyar da ya dace, akwai tasirin hanyar da bai dace ba. In ka tsaya ka duba zaka ga a TikTok ba abin da ba za ka koya ba. Duk wani kalan information da kake so, duk wani kalan motivation da kake so a TikTok za ka same shi. Ya danganta da Wasu pages kake following. Ka san algorithm abin yake amfani da shi, abubuwan da ka fi searching to su zaka dinga gani duk sanda ka buɗe TikTok.
Sosai.
So ta wani fannin kuma idan ka bi wancan layin wa'incan da ba na son fada, garba tasirin da yake gaskiya ba.
Kuma kamar nasu ma ya fi tasiri.
Community Ya to maybe ka gane kawai da irin nasu ya dai fi zama loud ne, ka gane irin ana trending abin sosai a social media.
Kuma mutane ma mutane ma sukan faɗi wani abu guda ɗaya, Abba, shi kansa TikTok ɗin idan baka saka wani abu da ya zama kamar da like ba daidai ba, ba za ka saka abun ka yi trending ba ya samu followers.
Amma Ya danganta. Akwai wanda suke saka abubuwa na gaske, abubuwa masu kyau, masu amfanarwa, kuma suna trending. Kawai dai ta wani fanni ne a arewacin Najeriya da muke yanzu aka ga yawanci kawai in ba wannan abubuwan kake yi ba, misali kana abubuwan da bai dace ba, sai ka ga kaman ba a kallon ka. Amma akwai wanda suke abubuwa na gaske a arewacin Najeriya kuma ana kallon su.
So Allah ya kyauta. Yana da kyau dai waɗanda suke amfani da wannan kafa su ringa amfani da ita ta hanyar da ta dace, ta yadda za a iya taimakon society gabaki ɗaya.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Abba, lokaci yana ɗaga mana hannu.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi, kuma maudu'an da muka tattauna da fatan duka sun amfani mu gabaki ɗaya. Kar ku manta wannan shiri na Gari Ya Waye akwai shi a manhajar Arewa 24 on Demand. Ku za ku iya sauke ta a kowane lokaci a duk inda kuke a faɗin duniyan nan ma za ku iya kallon shirye-shiryen Gari Ya Waye. So a daidai wannan gaba, ni da abokin aikin na za mu na tabarmar shirin mu, sai mun haɗu a wani lokaci. Masu.